Wahala sisters ne ko akan na.
Allah Allah
Na je gaina motsa, amma akan ni da ban taɓa ba.
Kai.
Amma zan iya ci.
Ka je idi ne Allah.
Ta saki ne.
Eh, kan naka ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Seven Sisters da ke nan birnin London a wannan yammaci na 29 ga watan Ramadan 1400
A gyara speaker nan, baya shiga ciki.
1446, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan March 2025. Wannan shine majalisi na 29 kuma majalisi na ƙarshe a jerin tafsiran da muke gabatarwa tun daga 1 ga watan Ramadan har zuwa yau ranar ƙarshe ta Ramadan, wato 29 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Idan ba manta ba, jiya a majalisi na 28 mun tsaya daidai faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Ai ba abin da suke jira illa mala'ikan mutuwa ya zo musu, wanda kuma idan mala'ikan mutuwa ya zo ba maganar tuba. Aw ya atiya rabbuka, ko kuma suna jira ne Ubangijinka ya zo domin ya rarraba abubuwa, ya yi hisabi tsakanin mutane. Aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko suna jira ne ba za su tuba ba, ba za su imani ba sai idan rana ta fito daga yamma. Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da wasu ɓangarori na ayoyin Ubangijinka za su zo, wato idan rana ta hudo daga yamma, la yanfa'u nafsan imanuha, duk wata rai idan ta imani to imanin ta ba zai taɓa amfana ta ba, aw kasabat fi imaniha khaira. Hakanan kuma idan ya zamanto cewa a mutum bai taɓa yin aikin alkhairi ba sai bayan rana ta fito daga yamma, shi ma Allah ba zai amsa ba. Allah yake cewa qul intadhiru inna muntazirun, ku ci gaba da jira, mu ma muna nan muna jiran abin da zai faru. Sai Allah ya ce innal ladina farraqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina farraqu dinahum, waɗanda suka rarraba addininsu, suka ɓata, suka ƙi bin hanya ta daidai, suka ɓata, suka ƙi bin hanya wacce take ta daidai, shine ma'anar innal ladina farraqu dinahum. Wasu malaman suka ce ana nufin Yahudawa da Nasara waɗanda suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ana nufin abin da ake nufi da wannan shine ana nufin waɗanda suka farar da bidiyoyi a cikin addini, suka ƙi bin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa al'ummomi na Yahudu sun kasu har kaso 71, al'ummomin Nasara sun kasu 72, ni kuma al'ummata za su kasu ƙungiya ƙungiya har 73, dukkansu 'yan wuta ne, sai kawai waɗanda suke kan abin da ni da sahabbai na muke kai. Muna roƙon Allah ya datar da mu zuwa ga haka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa kanu shi'an, suka zama ƙungiyoyi, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su. A wasu malaman suka ce a nan ana gaya wa Annabi sallallahu abin da zai faru a cikin al'ummar sa na rarrabuwar kai da kuma rarrabuwar ƙungiyoyi.
Allah ya ce inna ma amruhum ila Allah, al'amarinsu yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya so sai ya sanya wasu su tuba, idan suka tuba sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya gafarta musu. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara ba, waɗanda bai kaddara musu tuba ba, sai Allah ya musu azaba. Shine ma'anar inna ma amruhum ila Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a suratul Al-Imran, laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin su baya hannunka. In Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama sai ya tuba zuwa gare su, idan kuma ya ga dama sai ya yi musu azaba. Laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin su ba a hannunka yake ba. To shine a nan gurin ma Allah madaukakin sarki yake cewa inna ma amruhum ila Allah, al'amarin su gaba ɗaya a hannun Allah yake. Saboda haka shi Allah shi ne yake yin abin da ya ga dama. Ina fatan mun gane. Yake cewa thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah ya ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai ce man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ya yi aiki na gari, falahu ashru amsalha, yana da ninkin ta sau 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, amma wanda ya yi aiki mara kyau, to fala yujza illa mithlaha, za a saka mai gwargwadon aikinsa ne, wa hum la yuzlamun, ba a tauye musu. Wannan yana daga cikin adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ninninka ayyukan alkhairi, amma shi ake shari ba a ninka shi. Malamai suna cewa aikin alkhairi ta ɓangaren yadda Allah yake yin sakayya da shi ya kasu kaso huɗu. Na ɗaya, idan mutum ya yi niyyar aikata alkhairi amma bai aikata ba, to Allah zai ba shi ladan, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada guda ɗaya. Ina fatan mun gane. Allah zai rubuta masa lada guda ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Duk wanda ya niyyar aikata aikin alkhairi sai kuma ya aikata, to Allah subhanahu wataala zai ba shi lada guda ɗaya. Sai na biyu shine mutumin da ya yi niyyar aikata alkhairi sai ya zamanto cewa rashin lafiya ko kuma wata gajiyawa ko tafiya sai ta hana shi, to shi kuma wannan za a ba shi aikin shi cikakke kamar yadda ya saba yi. Da haka yanzu wanda ya saba yin tarawihi da tahajjudi sai ya tsufa ko rashin lafiya ya kama shi sai ya daina, Allah zai ci gaba da bai cikakkiyar ladan shi. Ko mutum ya saba yana nafulfuli sai ya yi tafiya, to shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi cikakken ladan da ya saba aikatawa. Wasu suna ganin a nan ma Turawa suka kwaikwayi tsarin fansho, ta yadda tsarin fansho in mutum ya aiki na tsawon shekaru ko ya kai shekaru 60 ya ritaya, za a ci gaba da bashi wani abu har ya mutu. To shi ma Allah haka yake, Allah ne ma farkon wanda ya wannan. Ina fatan mun gane. Saboda kashi na uku shine mutum ya niyyar aikata alkhairi kuma ya aikata. To wannan shine za a ninka mai so 10, kamar yadda ya zo a wannan ayar, Ko so 700 har zuwa sama da haka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suke ciyarwa to kamar wanda ya shuka ƙwara ne ƙwara ɗaya. Da ya shuka ƙwara ɗaya sai ta fitar da soshiyoyi guda 10. Kowace soshiya kuma akwai ƙwaya har guda 100, kaga 700 kenan. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana iya ninninkawa ma ga wanda ya so. So ana iya ninninka rayuwar, ana iya ninninka aikin ladan sai ya zama ma ya fi 700. So kashe-kashen guda uku ne kenan ba guda huɗu ba. Na ɓangaren alhaki shi ne guda huɗu. Aikin alhaki ta yadda Allah yake sakayya da shi ya kasu kaso huɗu. Na ɗaya, mutumin da ya niyyar aikata sharri ko aikin sharri amma bai aikata ba, Allah ba zai rubuta masa alhaki ba. Ya yi niyyar aikata aikin sharri kawai sai wani abu ya kautar da shi sai bai aikata ba, to shi wannan ba komai a kan shi. Na biyu shi ne mutumin da ya niyyar aikata aikin sharri amma sai ya bar shi saboda tsoron Allah, to wannan Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki guda ɗaya. Man hamma bi sayyi'atin, man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Wanda ya niyyar aikata sharri bai yi ba, Allah zai ba shi kyakkyawan aiki in ya bari dan Allah. Sai kuma kashi na uku shine wanda ya niyyar aikata aikin sharri amma gajiyawa ta hana shi. Ya taho da mace zai yi zina da ita sai ya ga 'yan hizba sai ya fasa. Ya ɗauko sigari zai sha sai ya ga baban shi sai ya fasa. Wannan za a rubuta masa mummunan aikin shi kamar yadda ya saba. Ya saba yana zina da tsufa ya zo mai sai ya dina, zai ci gaba da samun mummunan aikin shi. Sai kashi na huɗu shine wanda ya niyyar aikata sabo kuma ya aikata, shi wannan za a rubuta masa mummunan aiki guda ɗaya. Waɗannan su ne kashe-kashe guda huɗu, kuma duka suna nuna mana adalcin Allah. Shi yasa Allah ya ce wa hum la yuzlamun, ba a tauye musu ayyukansu da suke aikata. Sai Allah ya ce kul inni
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Kul innani hadani rabbi, ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka ce musu innani hadani rabbi, ni fa Ubangiji na ya shiryar da ni, Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, izuwa ga tafarki wanda yake madaidaici, dinan ƙiyaman, addini wanda yake tsayayye, millati Ibrahim hanifa, tafarkin Annabi Ibrahim hanifan, wanda ya kauce wa dukkan wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, ya daidaitu zuwa ga abin da Allah yake so. Hanaf yana nufin karkacewa, kamar yadda wani mawaƙin Larabawa yake cewa wallahi laula hanafun fi rijlihi ma kana min fi rijalikum min mithlihi. Wallahi in banda yana da wata Gurguntaka a abin nan ɗinsa a ƙafar shi, to da a cikin mazajen ku ba za a samu kamar shi ba. Ina fatan mun gane. So ala kulli hal, a wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa Annabi Ibrahim shine a baban annabawa kuma shine badaɗin Allah. Saboda Annabi Ibrahim shi kaɗai ne Allah ya ta maimaitawa Annabi sallallahu alaihi a Ƙur'ani cewa ya masa biyayya. Thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa. Sannan muka yi wahayi zuwa gare ka ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Ina fatan mun gane. So Annabi Ibrahim shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi da cewa Allah ya jarraba shi, ya umarce shi da wasu kalmomi fa'atan mahunna ya cika su dindin. A suratul Nahl Allah yake cewa inna Ibrahim kana umma. Annabi Ibrahim ya kasance jagora kuma abun koyi. Shakiran li al'ummi. Shi Annabi Ibrahim mai gode wa ni'imomin Allah ne, ishtabahu, Allah ne ya zaɓe shi. So Annabi Ibrahim Allah ya ce duka babanmu ne, kuma shi ya kira mu ma musulmai. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Shi ne ya kira ku da sunan musulmai tuntuni, masu miƙa wuya ga Allah. Saboda haka wa ma kana minal mushriki, shi Ibrahim baya cikin mushrikai. Saboda haka wasu suke Yahuda suka ce ba Yahude ne shi, Nasara suka ce ba Nasari ne. Allah ya ƙaryata su duka, ya ce ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Shi Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasari ba ne. Kai, to ta ma zai zama ba Yahude? Shi da wa ma unzilat at-tauratu illa min ba'di. Shi fa ita kanta ba Taurat ba saukar da ita ba sai bayan Annabi Ibrahim. To ta yaya shi ko zai zama ba Yahudi? Ina fatan mun gane. Babu ta yadda za a yi ya zama ba Yahude, saboda wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi, sai bayan su sannan duka aka saukar da su. Ina fatan muna ganewa. A Annabi Ibrahim, duk annabawan da suka zo bayan shi daga zuriyarsa suke. Shine waje Allah fi zurriyatihi nubuwata wal kitab. Annabi Musa da Annabi Isa daga zuriyar Ishaq suke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma daga zuriyar Ismail, ‘ya'yansa biyu ne kawai dama. Kaga wannan shi yake nuna maka albarka a haihuwa. Allah zai iya baka ɗa ɗaya biyu, sai Allah ya musu albarka. Za ka iya haihuwar da yawa kuma su zama yuyu, shi yasa ake roƙon Allah dacewa. La sharika lahu, sai ce qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Yace qul inna salati, ka ce musu sallata, wa nusuki, da kuma yankana. Mana ni in zan yi yanka kawai ina yin yanka ne ga Allah, ba na bautawa gumaka. Shi ne ƙul inna salati, ka ce musu sallata, wa nusuki, da yankana, kai wa mahayaya, da rayuwata duka, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, tana ga Allah ubangijin talikai. Ma'ana komai na completely gaba ɗaya ga Allah ne. Ba zan durƙusa Na yi sujjada ga gumaka ba, ba zan yi wa gumaka yanka ba, rayuwata ma kuma da mutuwata gaba ɗaya ga Allah take. La sharika lahu. Shi Allah Ubangiji shine wanda yake bai da abokin tarayya, shi kaɗai yake. Kamar yadda yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda akwai wani ubangijin ba Allah ba, to da an samu matsala. Wannan yana so a yi ruwa, wannan yana so a yi iska. Kai ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd, da sashi ma ya ci galaba a kan sashi. Da wasu ma, da wani lokacin ma sai ya zamanto cewa wani Allah ma ya ci galaba a kan wani Allah. Saboda haka shi yasa shi Allah ya zama shi shi kaɗai. Mu kuma na ƙasa ne mutum ya zama shi kaɗai. In mutum bai da mata sai a dinga ganin ba ma cikakken mutum ba ne. Wasu ma ba su yadda ya ja su sallah. To wannan na ƙasa ne. In mutum bai da ɗa sai ya ta fatan ya samu ɗa. Amma shi Allah da yake wannan shi ma yana nuna tawayan mu a matsayin mu na 'yan adam. Amma shi Allah da yake kamili ne, shi yasa lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma wa lam takul lahu sahiba. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Allah Ubangiji shine maɗaukaki, ba shi da mata balle kuma ya riƙi ɗa. Wa bidhalika umirtu, ka ce musu da wannan aka umarce ni cewa komai nawa ya zama ga Allah. Wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon waɗanda za su miƙa wuya.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce ƙul a gairar lahi, ka ce musu yanzu wani Allah kuke so abigi rabban in riƙa a matsayin Ubangiji? Yanzu kuke in riƙi wani a matsayin Ubangiji banda Allah? A wata aya ƙul a gairar lahi attakizu waliyan fatir samawati wal ard, yanzu wani Allah kuke so in riƙa a matsayin waliyi, wani majibincin al'amari na, alhali shine ya halicci sama da ƙasa, kuma huwa yut'im wa la yut'am, shine yake azurtawa, shi baya buƙatar komai a wajen kowa. Wa huwa rabbu kulli shay, shine ubangijin komai da komai, komai da komai. Allah madaukakin sarki shine Ubangiji kuma shine a majibincin lamarin komai da komai, har da wanda ba su yarda da shi ba. Tarbiyyar da Allah yake yi wa mutane iri biyu ce. Akwai tarbiyya amma, shine kowa Allah ya koya mai abin da zai amfane shi a cikin jikinsa abin yake. Kuma yanzu yaro ana haihuwarsa zai fara malmala baki yana neman nono. Dabba ta san yadda za ta nemi abinci, ba ta da hankali. Wannan duk tarbiyya ce daga Allah Ubangijin talikai. Tarbiyya ta musamman ita ce wacce Allah yake yi wa muminai. Ita kuma wannan tarbiyyar shine Allah ya datar da kai kai imani da shi. Allah ya tabbatar da mu a cikin imani da shi. Saboda haka shi yasa ya ce wa huwa rabbu kulli shay, shine ubangijin komai da komai. Kamar yadda ya ce walahu aslama man fis samawati wal ard taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Duk abin da yake sama da ƙasa zuwa ga Allah yake miƙa wuya. So a taƙaice a ƙarshe Dole kowa ya miƙa wuya, kuma kowa ko ya ƙi ko ya so, Allah ne Ubangijinsa. Shi yasa Allah ya nuna cewa hatta waɗanda suka yi shirka, to akwai yanayin da suke shiga suna koma zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Idan suka hau jirgin ruwa, to kawai Allah shi shi kadai suke kira, ba sa kiran gumaka. Amma in suka fito ne su ci gaba da shirka. Su kaga su ma sun yadda Allah shine Ubangiji, ko da ko ba sa bauta masa. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Duk zunubin da mutum ya aikata to a kansa yake, ba wanda zai ɗaukan mai. Kamar yadda Allah ya ce wa in tad'u mathqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Idan mutum yana da zunubi a kansa, to ko da ya kira ya ce a zuwa ɗaukan mai, to ba za a iya ɗaukan mai ba. Ko da wanda ya nema ya taimaka mai ranar alkiyama ya ɗaukan mai ɗin makusanci shi ne, ba zai ɗauka ba, saboda ranar alkiyama yau mai firul mar'u min akhi, mutum zai dinga gujewa ɗan uwan shi, wa sahibatihi, zai gujewa ƴaƴan shi, zai gujewa matar shi. Li kulli mar'in, kowa a ranar yana da abin da ya dame shi. Shine wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba za ta ɗau zunubin wata ba. Shine ma'anar kullu nafsin bima kasabat rahina. Saboda haka kan wani ya yaudare ka ya ce wai ka yi taɓargazar da ka ga dama, ranar alkiyama in yana nan zai ɗauki zunubanka. Wannan duk shiriri ta ce kuma ta saɓa wa aya alƙur'ani. Kowa yana ji da kanshi ne, kuma kowa zunubinsa yana kanshi. Shine ma'anar wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba za ta ɗau zunubin wata rai ba. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga Ubangijinku ne za ku koma. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Ubangiji kuma zai ba ku labarin abin da kuke saɓani a kai. Saboda haka Ubangiji zai ba ku labarin saɓaninku, waɗanda suke ganin wasu wane su ne akan daidai, da kuma waɗancan suna ganin a'a su ne akan daidai, su wane akan ɓata suke. To duka Allah shi ne zai ba mu labari ranar alkiyama. Wa huwa alladhi ja'ala.
وهو الذي جعل لكم خلائف وهو الذي جعلكم خلائف الأرض.
Wa huwa alladhi ja'ala. Ba fa ja'ala lakum. Sake karantawa. Wa huwa alladhi.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ard. Allah madaukakin sarki shine wanda ya sanya ku masu maye gurbi a bayan ƙasa. In waɗannan sun tafi, wasu sai su biyo bayansu. Shekaru 60 da suka wuce yawancin waɗanda muke nan ba ma nan. To shekaru 60 da za su zo nan gaba, in duniya ba ta tashi ba, to yawancin mu duk ba ma nan. To haka Allah yake canza wasu, wasu su zo, wasu su tafi, wasu su zo, wasu su tafi, wasu su zo, wasu su tafi. Haka Allah subhanahu wata'ala yake yi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Kuma Allah ya sa wasu sun fi wasu dama a cikin ku. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya halicci rayuwar duniya, wani ya fi wani, wani ya fi wani wadata. Ina fatan mun gane. Wani yana da wadata sama da ta wani. Allah ya sa rayuwar duniya wasu masu kuɗi, wasu talakawa, kuma ya yi haka ne domin sashi ya hidimta wa sashi. Kamar yadda ya ce ahum yaksimuna rahmat rabbik Su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Allah ya ce ai nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka raba rayuwarsu a duniya, kowa muka raba muka bashi daidai gwargwado. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce liyattakhiza ba'dhum ba'dan sukhriya, saboda sashe ya hidimta wa sashi. Shi yasa wasu muka sa su masu kuɗi, wasu muka sa su talakawa. Akwai wani lokaci wasu sai su dinga zaton kamar kawai ƙoƙarinsu ne, irin yadda Ƙaruna ya faɗa. Ƙoƙarinsu ne yasa suka zama masu kuɗi, iya turancinsu da iya bokonsu shi yasa suka samu babban aiki. Wannan kuskure ne. Yana da kyau kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yadda cewa Allah ne ya masa falala. Wannan zai sa ba zai girman kai ba. Wata rana aka zo za a yi huɗubar juma'a, amma sai ya zamanto cewa limamin da zai yi huɗubar juma'ar bai zo ba. Aka hanga aka hanga ba a samu wanda zai yi huɗubar juma'a ba. Sai wani mahaukaci ya ɗaga hannu ya ce a ba shi dama zai yi huɗuba tunda ba liman. Aka yi kamar dai ba za a bar shi ba, ƙarshe dai tunda ba liman kuma dole sallar juma'a sai an yi huɗuba, sai aka ce ya tashi ya yi. Sai ya tashi ya huɗubar juma'a gajeruwa madaidaiciya. Ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnayn. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicce ku daga abu biyu, dawa dawa kenan. Na me yake nufi da abu biyu? Annabi Adam da sai ya ce waje alakum Ismail. Allah da ya tashi ya sa ku kashi biyu. Ya ce ja'ala minkum al-aghniya yashkuru. A cikin ku ya sanya wasu suka zama mawadata don su gode wa Allah. Waja'ala minkum al-fuqara liyasbiru. Kuma ya sa a cikin ku akwai talakawa, su kuma talakawan don su yi haƙuri da talaucinsu. Ya ce falal agniya ushakaru. To amma sai aka samu matsala, su mawadatan ba su gode wa Allah ba da ya ba su wannan ni'ima. Ya ce walal fuqara sabaru, su kuma talakawan ba su yi haƙuri da talaucinsu ba. La'anakumullahu jami'an. Saboda haka ku duka Allah ya tsine muku, ku tashi yi sallah.
Lalle mahaukaci ne.
Amma dai ai huɗu ba ta yi ma'ana ko? Bari sake maimaita muku. Eh to ai dai shi ai dalilin da ya sa ƙarshen ya rufe huɗubar da haka shine saboda kowa bai abin da ya kamata ba. Shine saboda haka shi Allah da ya tashi kamar yadda ya ce a nan gurin warafa ba'dakum fawqa ba'din daraja, ya sanya sashin ku suna sama da sashi. Me yasa ya sanya sashin ku suna sama da sashi? Shine liyabluwakum fi ma atakum, domin ya muku jarabawa akan abin da ya baku, ya ga cewa shin masu kuɗi za su gode wa Allah ko kuma za su ce a iya turancinmu ne. Shin talakawa za su yi haƙuri da talaucinsu? To shi ne mahaukaci da ya gama huɗu ba su ce farar agniya ushakau, masu kuɗin an samu matsala, ba su gode wa Allah bisa ni'imar ba. Wasu ba su gode wa Allah ba da baki, wasu kuma sun gode da baki amma ba sa fitar da zakka. Walal fuqara usabaru, su kuma talaka kullun raki, kullun yana ƙofar gidan wani yana neman taimako, kullun yana bayanin talaucinsa. Saboda haka tunda ku duka ba ku yi abin da ya kamata ba, to la'anakumullahu jami'an wa qumu ila salati. Allah ya tsine muku duka, ku tashi mi sallah. Shi kenan ya kamara akan sallah. Na so a taƙaice akwai buƙatar mutum ya zama yana da wadatar zuci.
Na ɗauko wani littafi sunan shi Wadatar Zuci, yana na akan teburin a cikin masallaci. Akwai buƙatar mutum ya zamanto cewa yana da wadatar zuci. Abin da ake nufi da wadatar zuci shine mutum ya yadda da abu kaɗan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Mutum ya yadda da mai ɗan kaɗan ɗin da Allah ya bashi, kada ya dinga hange-hange. Idan mutum yana hange-hange zai ci haram, saboda dama Allah ya yi ɗan adam da san abin duniya. Annabi sallallahu alaihi ya ce ba wai talauci nake ji muku tsoro bayan na tafi ba. A'a, abin da nake ji muku tsoro shine a yalwata muku kamar yadda aka yalwata musu, sai ku dinga rige-rige zuwa abin duniya. Za a ga kowa rige-rige yake wajen samun abin duniya. Mutane wani lokacin har da masu ilimi in suka ga abin duniya sai su yi tawili. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa lallai yana da mahimmancin gaske mu yi ƙoƙari wajen samun wadatar zuci. Wata rana wasu musulmai suka kawo ƙara cewa wani ya rufe musu kare a makabartar musulmai. Ya ɗauko karen shi ya rufe shi a makabartar musulmai. Shikenan suka kai ƙara kotu, sai alƙali ya kira shi ya ce wai kai da gaske ne ka zo ka rufe kare a makabartar musulmi? Ya ce ya haka ne. Ya ce to me yasa ka yi haka? Ya ce karen ne ya yi wasiya cewa in ya mutu rufe shi a makabartar musulmai. Sai alƙali ya fusata ya ji haushi, ya ce yanzu ka yi laifi kuma kana yi wa kotu izgilanci? Sai ce da alƙali hanzari ba gudu ba, akwai wata wasiya ma da karen ya yi, amma ina so mu ware saboda sirri ne mu gaya maka. Shikenan suka ware, sai ya ɗauki dinari 1000, wanda dinari 1000 yanzu ya fi miliyan 200 a kuɗin Najeriya, ko ma a kuɗin nan to kaga zai yi wajen pound miliyan 1. Sai ce wannan dinari 1000 ne karen yi wasiya ya ce a ba alƙali. Shikenan alƙali da ya dawo kan teburi sai ya ce ya ɗage shari'a, a dawo rana kaza za a yanke hukunci. Shikenan ranar da za a yanke hukunci da ta zo, sai ya yi dogayen bayanai. Ƙarshe sai yake cewa ya yi bincike mai zurfi, ya gano cewa shi wannan karen da aka rufe a makabartar musulmai yana cikin jikokin karen Ashabul Kahfi wanda Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Saboda haka kakan karen akwai bayanin shi a Ƙur'ani, don haka kare ne mai daraja, ba matsala don an rufe shi a makabartar musulmai. Ina fatan kun gane. So ala kulli hal, mutumin da yake son ya samu wadatar zuci yana da buƙatar abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da yake buƙata shine mutum yana buƙatar ya dinga karanta tarihin magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ta ce sukan yi wata 2 ba a ɗora tukunya ba. Sukan yi watanni 2 ba a ɗora tukunya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kaga kai idan kwana 5 ne 6 sai ba ka ji damuwa ba. Sannan a Nana Aisha Ta yi bayanin irin yadda suke cin dabino da ruwa. Yana daga cikin mutum ya dinga kallon na ƙasa da shi. Idan abin da kake samu pound 2,000 ne, in ka ga wanda yake samun pound 500, za ka fi gode wa Allah, maimakon ka kalli wanda yake samun pound 5,000. Yana daga ciki shine mutum ya tuna cewa abin da wanda yake da kuɗi yake amfana a kuɗinsa ɗan kaɗan ne. Yanzu wanda yake da gida 100, a gida nawa zai zauna? A ɗaki nawa? A gado nawa? Gadon ma a gefe. Dan da a samu wanda da wahala a samu wanda ba wanda ma dai zai iya cinye duka gadon shi. So sai ka gaba yawa. Annabi sallallahu ya ce talakawa daga cikin al'ummarsa sai sun riga shiga aljanna sama da masu kuɗi, saboda masu kuɗi za a tsare su a yi musu hisabi. So yana da kyau, babban abu shine mutum ya tuna cewa da arziki da talauci jarabawa ne. Liyabluwakum fi ma atakum. So duka jarabawa ne. Wani Allah ya ga a yanayinsa ya zama talaka shi ya fi dacewa, saboda mutumin banza zai zama in ya zama mai kuɗi, sai Allah ya zama da shi talaka. Kamar yadda wani hadisin kudusi da wasu malaman tafsiri suke kawowa, inda wasu malaman sun raunana shi, Allah yake cewa idan a cikin bayina akwai wanda inda zan zama da shi mai kuɗi, to zai zama mutumin banza. Da haka a maslaha sai a maka ɗan kuti yau kullum zai kawo ni kana nema kan ka samu abin da za ka ci. Wani bahaushe yana fassarawa ya ce wai sai ka yi kamar za ka yi kuɗi, sai wata hanyar arziki ta so ta buɗe, kawai sai Allah ya ce talauci murƙushe ɗan Audu, sai ka ƙara ƙasa. Ko ba a samun haka, sai ka hango wata hanya kamar za ka yi kuɗi, wata kwangila ko wani abu da kake tunanin za ka ɗan ɗaga, sai ka ga ka yi ƙasa. To Allah ya duba ya ga in ka zama mai kuɗin za a samu mushkila. So wannan yana daga cikin abin da yasa Allah ya ce wa law basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah yake cewa inda ya wayarwata wa mutane, to da sun yi zalunci. Kowa a ce mai kuɗi ne, amma yana saukarwa ne gwargwadon abin da ake buƙata. Mun wallafa littafi na musamman akan wannan topic ɗin mai suna Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta, wanda Sheikh Guruntum da Dr. Jabir Mai Hula suka yi bita. Akwai kuma littattafanmu da yawa wajen guda 20 waɗanda suke da alaƙa da irin wannan, irin su manyan matsalolin aure da sauransu. So a taƙaice, wadatar zuci wani abu ne wanda ya kamata mutum ya neme shi. Annabi sallallahu alaihi daga cikin addu'o'insa yana cewa inna rabbaka lasari'ul iqab. Annabi sallallahu daga cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Yana roƙon Allah wadatar zuci. Allah yake cewa inna rabbaka sari'ul iqab, Ubangijinka tabbas mai saurin hukuma ne. Saboda haka yana da kyau kowa ya kula. Wa innahu laghafurur rahim, kuma Ubangijinka a mai yawan gafara ne, kuma Ubangijinka mai yawan rahama ne. Saboda haka wannan yana daga cikin girman Allah, za a ga cewa in ya kawo azaba sai kuma ya kawo rahama. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta An'am, wacce muka yi darasi har guda 29 tun daga ranar 1 ga watan azumi har zuwa yau ranar 29 ga azumi. Cikin taimakon Allah da falalarsa ya hore mana lafiya da dama, ba mai fashi ko sau ɗaya ba. Saboda haka mun kammala wannan sura a cikin abin nan darussa a 29, wanda wannan sura idan muka kalle ta da kyau za mu ga sura ce wacce mafiya yawancin abin da tafi ba da ƙarfi a kan shine karantar da tauhidi, karantar da girman Allah. Tun daga farkon sura Allah ya fara buɗewa da godewa kanshi. Ƙarshen sura kuma Allah ya yi bayanin kaɗaita shi, la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sura ta yi bayani akan naƙasin da gumaka suke da shi. Sura ta yi bayani akan cewa Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai ne ya kaɗaita da sanin gaibu.
Ba wanda ya san gaibu, inda hu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Surar ta nuna mana makoma mai kyau ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi koyi da annabawa. Ta nuna mana mummunan makoma game da waɗanda ba su saba, waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Surar ta nuna mana cewa haramta abu da halatta shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake. Don haka kada ku ce wannan abin haram ne, wannan maza ba za su ci ba, wannan mata za su ci. Duka wannan ƙiran ƙarya ne ga Allah. Allah ya faɗi wasiyoyi guda 10 a cikin surar waɗanda ya ce Annabi sallallahu alaihi ya gaya wa mutane. Waɗannan wasiyoyin guda 10, ta ɗaya ita ce kaɗai ta Allah, ka ai shirka da shi. Ta biyu shine biyayya ga iyaye. Ta uku shine hani kar a kashe ‘ya'ya saboda matsalar talauci. Sannan wasiya ta huɗu shine kada a kusanci zina a bayyana ko a ɓoye. Wasiya ta biyar, kada a kashe ran da Allah ya haramta. Wasiya ta shida shine kada a kusanci dukiyar maraya. Wasiya ta bakwai, a dinga cika mudu, kuma cika mudu ana nufin har da aikin ma da aka ɗora ma, ba sai iya mudu na awo ba. Wasiya ta takwas shine faɗan gaskiya da kuma rashin yin ƙarya da yin adalci har ga wanda kuka samu saɓani. Wasiya ta tara shine cika alƙawarin da mutum ya ɗauko a wajen Allah na farillai da sunnoni. Wasiya ta 10 shine mutum ya tsaya akan tafarkin Allah, kada ya karkace ya bi wasu hanyoyi. Hakika wannan surar ta koyar da mu darussa da yawa, kuma a waɗannan darussan da muka yi guda 29 dukkansu an ɗora su a intanet. Duk wanda yake so zai iya sacin ɗinsu guda 29 a Darul Fikir, ko in ya rubuta a sunana ya saka Suratul An'am zai iya saurara su duka ya ci. Allah ya ba mu dacewa. Abu na farko da za mu fara a ƙarshen wannan tafsirin shine ina godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ni'imarsa da taimakonsa Allah ya ba mu dama har muka iso wannan gari, wanda wannan shine zuwan mu na farko. Sannan kuma da ni'imarsa da taimakonsa, duk da tsananin sanyin da ake yi a UK, Allah ya kare mu ko kwakwaran marabani ba wacce za ta kawo matsala ga wannan tafsirin, wanda shine abin da muka zo yi. Lallai duk wanda Allah ya ba lafiya tsawon wata ɗaya ba wata rashin lafiya mai ƙarfi, ya waje bai gode wa Allah, musamman irin wannan yanayin da ake sanyi, ga tari ga mura, duka suna zuwa wa mutane. Mun gode masa da ya ba mu dama. Sannan ina matuƙar godiya ga jagororin wannan masallaci a waɗanda Allah ya ƙaddara muka zo wannan masallaci domin karantarwa. Musamman wanda na fara sani shine Imam Abdulrazak. Idan na ba ku labarin hikimar Allah ta zuwan mu gurin nan, za ku yi mamaki da yawa. Asali mun haɗu da Malam Abdulrazak, duk da dai na san shi dama mukan haɗu. Mun haɗu da Malam Abdulrazak a wajen wani taro na Afirka TV 3. Sai na ce masa akwai littattafanmu da muka wallafa da Hausa, zo in baka wasu kwafis mana ka tafi da su ka je ka raba su a London kyauta. Shine sai muka yi wa'adi da shi, ya zo masauki na inda nake a Kano, sai na bashi wasu daga cikin littattafan, wasu kuma ya nuna min saboda yanayin nauyi da tafiya ba zai iya tahowa da su ba. Saboda haka da ya dudduba topics ɗin littattafan sai ya ce, ai wannan kamata ya yi ma ka zo London sai ka mana waɗannan darussa. Wannan shine asalin tubalin farko na wannan majalisin na tafsiri. Sai na ce masa to komai na Allah ne. Saboda haka ya ce zai tattauna da ku, zai tattauna da su Sheikh Balalau. Aka fara tattaunawa, abin da ya kamar ba zai yi ba, da aka ce tsakanin la'asar zuwa magarba ba nisa, ba zai yi ai ba. Daga baya dai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, amma wancan shine sababi. Saboda haka bayan godiya ga Allah, ina godiya ga shi Sheikh Abdulrazak, limamin wannan masallaci. Sannan kuma Ina godiya ga su jagororin wannan masallaci, mutanen Ghana, waɗanda inda ba dan sun ba shi haɗin kai ba, abin ba zai yiwu ba. Bayan taimakon Allah, in bayan sun ba da haɗin kai, abin ba zai yiwu ba. Don haka jagororin masallacin nan waɗanda suka kyautata mana zato har muka zo muka yi wannan karatu, to su ma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Hakika wannan karatun ya kai wuraren da ba kuma zata ba, saboda shekaran jiya da aka ɗan yi kwana biyu uku, group ɗin da ake sawa ba a saka ba, daga Legas sai da wani ya magana bai ga tafsiri ba. Akwai mutane da yawa da suke bin mu. Wani lokacin muka gama tafsirin nan za a ga mutum 4,000 sun kalla, 8,000 har 10,000. To kaga duk waɗanda suka ba da gudunmawa har Allah ya tabbatar da wannan tafsirin, Allah ne ya san iya ladansu. So muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan kuma ba zan manta da ƙungiyar Izala ba, wanda su sun ba da gudunmawa mafi yawa, su suka saya min tiket da na zo nan, da sauran abubuwa da suka yi duka. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Su suka ba mu tiket, su suka ba mu da wani abu, aka ba wa iyali a gida. Duka wannan ayyukan alkhairi ne wanda su ma ya waje ba mu saka su addu'a. Su ne suka ba da taimako har Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan tafsirin ya iso tare da su wannan hukuma ta masallaci ta Seven Sisters. Saboda haka da Izala da kuma ƙungiyar Izalatul Bid'a a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Abdullahi Balalau da kuma wannan hukuma ta masallacin Seven Sisters da yake a birnin London, duka guda biyun da suka yi haɗin gwiwa wajen tabbatu wannan tafsiri, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara haɗa fuskokinmu da alkhairi. Tun da yau ne na ƙarshe, zan miƙa abin magana zuwa ga amir na wannan masallaci da kuma waziri domin ya ba da dama waɗanda za su yi magana. Amir, sai kai ciyaran waɗanda ya kamata su yi magana. Akwai dai lasifika, an waziri zai yi magana daga nan inda yake, akwai lasifika ga ta wacce za ta iya kaiwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum
Yan uwa masu albarka na yan uwantaka da sare da zumunci da muka haɗu wannan rana mai albarka, ranar Asabar, watan Ramadan yana da kwana 29, kuma muka yi tashe na tafsirin da muka saba yi yau wurin fiye da shekara 20 na luggan Hausa. To wannan tafsiri yau da aka kammala ga ya ɗauko asali manya mutane, 'yan uwayenmu, babanninmu da wasu manyan yayanninmu da suka riga mu zuwa gari, ya zo ya buɗe ya yawa, sai aka ga kamar ya kamata a zo da al'adu na musulunci, shine mai a samu a yi masallaci, a yi makaranta, kuma a rinka yin tafsiri na lugan Hausa da muka fito da shi a Afirka muka zo a nan London. To malumma da dama sun yi mana wannan tafsiri na lugan Hausa. Na farko akwai babban shehinmu, Shehi Abdulrahman, to shi ne ya fara mana wannan tafsiri. Bayan shi kuma muka samu ɗan uwanmu, shehi ne shi ma, doktor ne na wallafa littattafai, Shehi Nuwama, shi ma mutumin Ghana ne, shi ma yakan zo na ya ba mu tafsiri. Mun samu su Shehi Malam Abdul Nazir Muhammad Nazir, mun samu Shehi Armiyawo da sauran maluma da dama. Sannan akwai babban ɗan uwanmu, ƙaninmu, shi kuma ɗan malaminmu, Alhaji Hussein Suleiman. To shi kuma ya zo muna ya ci gaba da tafsirin Hausan nan. To hasatan kuma wannan shekara gurguje, kamar yadda ɗan uwanmu a shayi Professor Jamilu Yusuf Zarewa, wato ya fito all the way from Nigeria, daga ƙasar Nigeria, wa hasatan farkon zuwan shi kenan a nan London, saboda ya zo ya ci gaba da wannan tafsiri na lugan Hausa da ake yi na bayanin Ƙur'ani mai girma.
To lalle wannan tafsiri ya ɗauko asali fiye da shekara 20 kenan da ake yin shi. Maluma da dama sun yi zauna wannan wurin sun yi wannan tafsiri. To tafsirin kuma muna ce mishi tafsiri ne na sarki, na sarkin zangonmu na nan London. To saboda rashin lafiya ne sa ba a ganin shi, yana gida, amma komi ya sa hannun waziri. Zama da ake nan waziri na tafiyar da jama'a kamar yadda ya kamata. To muna cewa tafsirin gidan sarki na lugan Hausa. To shi yasa mun gode ƙwarai, mun gode maka ƙwarai ɗan uwanmu mai girma Shehi Professor Jamilu Yusuf Zarewa. Yawa muna maka godiya ƙwarai da kabar iyalanka yau kusan kwana 30 da wani abu muna tare da kai, kuma mun ci amfani ƙwarai na wannan tafsiri na lugan Hausa, domin Hausan muka fi ji, da shi aka rene mu. Duk wani lungun da za ka shiga cikin magana a fahimci, to mun fi fahimtar shi da Hausa. To bai yiwu a ce muna don muna Turai nan a rinka yi muna turancin mun nan ƙayyadadde ne, kuma wani abin ba za a iya a muna bayani yadda za mu gamsu ba kamar da Hausa. Shi yasa Professor Jamilu mun gode maka ƙwarai, sanda zuwa mun maka godiya. Sarki wa a gaishe ka, jama'an gari duka sun yi murna kuma ana maka godiya. Allah ƙara fahimta, Allah ƙara daraja, Allah kuma ya ƙara mutunci. Kuma muna gode ma shugabannin musulunci na kamar misali na Najeriya, Malam Bala Lau da kuma Malam Bashir Gamde, duka muna musu godiya da suka bari wannan abin ya tabbata. To shi yasa godiya muke. Bayan haka kuma jama'an mu kuma duka 'yan uwa da aka zo aka taya wannan taro na tafsiri cikin azumi, shi kuma muna ma jama'a duka godiya. Taimako da 'yan uwa aka yi na wurin iftar, na wurin sadaka, na wurin kai da kawowa, samarin mu su shiga su fito, a ɗauko wannan na ajiye na, a yi buɗe baki, a yi kaza, a yi tafsiri, a yi tarawi, har ana tahajjud, har yau muka zo muka ga ƙarshe. To kowa Allah saka mai da alheri, Allah tabbatar da ladan ga kowa. Yawa. Shi yasa Allah saka da alheri, Ubangijin Allah ya tabbatar da mu kan addinin musulunci. Abinda muka ji na karatu Allah sa mu yi amfani da shi. Yauwa muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ana gode ma jama'a ƙwarai ƙwarai da gaske, da mata kuma da suke bisa, wayanda suka yi taimako duka Allah saka ma kowa da alheri, wayanda suka dafa abinci, wayanda kuma suka yi taimako dai ala kulli hali kowane iri ne, Allah saka ma kowa da alheri.
Wai da wanda matan suka yi kosai.
Eh, wanda suka yi kosai, wanda suka yi bofuroto da koko, wanda suka kawo abinci, ko menene, duk abin da ka san ka taimaka na abinci na komai, Allah saka mai kowa da alheri. Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa, Allah ya ba mu lafiyan jiki, Allah ya sa marasa lafiyan mu duka mu samu lafiya, kuma marigayen mu duka Allah musu rahama, iyayen mu da kakannin mu da ƴan uwayen mu da malaman mu duka da suka je lahira, Allah musu rahama, Allah Ubangiji ya musu kyakkyawa makoma da jannatul firdaus, albarkan wannan azumi mai albarka, amin summa amin. To saboda jama'a kuma an ce an nemi ku, zan ba kuma Alhaji Ma'aruf, bismillah, shi ma ya zo yi magana kaɗan.
Ba zai ce ko kalma ɗaya ba.
Eh, to a shi ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ban ji amshi ba.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla, ko da yake ana azumi mutane sun fara gajiya. To amma cikin yardan Allah watakila yau za mu karkare. Watakila kuma akwai shi gobe. Wannan Allah ya san wannan abu. Na farko dai waziri ya ce ni maganan da zan yin ajiye nawa in yi nashi shi ne mai na farko yana gode wa malam, yana gode wa malam.
An saba gayyatar malumma kowane lokaci su zo su yi karatu, kuma kamar yadda ya dace aka kira shi bana kuma ya zo ya mana karatu. To ba abin da za mu yi shi da mu masa godiya. Kuma a cikin bayani da yake yi ya ce kamar bayan ya sauka kuma sai Allah ya raba shi da ko da mura. Mura wannan ɗab yana karatu ya gagara bai yi ba. Bayan wa'azi da yake mana gargaɗi na azumi, kuma ya tsaya tsayin daka, ya ba mu sallan magaruba, ya ba mu sallan isha, kuma ya muna tarawi. Da 10 kuma ya kai na ƙarshe kuma ya yi mana me? Ya muna tahajjud. To malam, Allah ya saka maka da alheri.
Kuma ya muna alƙunut.
Ya kuma muna alƙunut. Duk mun gode. Mutanen garin nan baki ɗaya a ƙarƙashin waziri da aka fara da shi aka fara kuma har yau ga shi zaune. Ya ce jama'an gari duka sun maka godiya, Allah ya saka maka da alheri. Ilimi da kake da shi Allah ya ƙara maka. Kuma duk abin da kake nema ka gabatar na alheri a ban ƙasar nan Allah ya yi maka. Ya ce bayan haka kuma a matsayin shi na shugabanmu, bai yiwuwa a yi abu ba da mutane ba. Samari garin nan da manya garin nan sun gwada ɗiyanshinsu ba lokacin da suka bar masallacin nan. An tsaya kai da fata, an kawo dukiya mai yawa domin a ciyar da bayan Allah. Saboda haka yana ma samari da manyan garin nan baki ɗaya godiya. Allah ya saka mana da alheri. Allah kuma ya biya bukatan kowa. Allah ya biya bukatan kowa. Duk wani wanda yake da buƙata albarkacin wannan azumi da muka yi da Allah ya ce mu roƙe shi cikin wannan azumin, to duk abin da aka roƙa Allah ya karɓa. Allah ya karɓa kuma ya gode. Ya gode da aka yi kiran jama'a, jama'a suka ansa kira. To ni na maganan shine guntu ne. Malam, sako ne zan baka. Wannan daga ni ne bakina. Wallahi malumma, wasu malumma daga Najeriya ba su bari mun ji daɗin azumi ba na shekarar nan a duniya. A gaskiya tsakani da Allah, criticize ya yi yawa. Wa'azi daban-daban daban-daban. Mu kuma da muke Turai, ba London ba, Turai baki ɗayanta, mun dogara ne da social media. Muna sauraron social media wurin wa'azi da ƙarin ibadu da muke yi. Musamman ana muna menene, question and answers. Muna aika questions, ana ba mu answer, kuma muna duban na mutane. Amma yanzu rikici na musulunci ya yi yawa. Malami mai daraja wanda Allah ya ni'imta shi da daraja, shi ya yi magana, wani malamin kuma ya yi kanta, ya soke. Hadisai iri-iri, hadisai iri-iri, ayoyin Kur'ani daban-daban.
Ayoyin Kur'ani ya ce.
To shi ne ake mana. Shi ake mana. Gashi nan guda ɗaya ne da muka sani, amma wani ya yi magana, ya yi interpretation daban. To malam, mun gode ma Allah da ya sa kana cikinsu. Wanda ya kai matsayin professor, Allah ya ni'imta ka. Ba wani ni'ima da Allah zai maka kai professor na ilimi na addinin musulunci. To saboda haka muna roƙo ka isar da saƙonmu. Mu da muke diaspora duniya, malumman zamani na tarwatsa mana da lissafinmu na ibada. Maganganu na mana yawa. A sa hankali kuma a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Zage-zage, ka ga malami ya zauna ya hurta maganan da mu nan ba mu iya mu hurta game da ɗan uwan shi malami. Wannan abin nan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. A yi ƙoƙari kuma hukuma ta tashi tsaye, duk wani malami da zai rinka yin magana da zai ɓata ran mutane, a yi mishi, a sa mishi wargi.
Allah ya saka da alheri.
Eh, malam, ina jin a taƙaice ni nawa maganan kenan. Kuma duk wani wanda yake cikin duniya, diaspora, ya ce wannan maganan da Marafa ke yi abin da ya dame mu kenan. Abin da ya dame mu kenan. Sa'annan kuma a ƙarshe, malam, muna roƙon addu'a. Wannan masallaci da ka gani, shekaran shi 18 ko? 20. Wallahi mun yi ƙoƙari iya ƙoƙarinmu. Mun yi ƙoƙari ƙwarai da wurin nan ya zama namu. Har wa yau ya kusa sauran kaɗan ya zama namu.
Masu sauraren ka daga Najeriya, muna so don Allah duk wanda zai buɗe baki a yau ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa sabon shekara da za mu zo mu zauna wurin nan kuma a cikin masallacin mu za mu zauna. Wataƙila ma mun fara rusawa mu gina sama uku ko abin nan. A taƙaice maganin da za mu yi kenan. Bayan haka kuma, bayan addu'a kuma, hawayoyi muna malam godiya. Allah saka maka da alheri, Allah biya maka bukatunka, kuma Allah biya bukatun musulmi duka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun gode, mun gode ƙwarai, ranka ya daɗe. Yawwa malam, sauran magana kaɗan zan tumfaye kan batun masallaci da Alhaji Marafa ya yi. To wallahi gaskiya ne malam, wannan wurin da ka gan shinga wato na musamman ne. Mu duka community da ka gani ga ka gani ba 'yan Ghana kawai ko 'yan Najeriya kawai, kaga mutane akwai Asians, akwai mutane da dama da masallacin nan shine masallacinsu. Kuma shekara na 20 ke ga da muke nan, kuma haya ne muke yi, kuma mai gida yana sayarwa wai mu sai. To musulmai muna da yawa, an yi ƙoƙari, an yi rawan gani, masallatayyan garin ga duka guda guda ne ba mu ba an taimaka, amma kuɗin ne ke da yawa. To saboda shi malam ka sa mu cikin addu'a, kuma duk inda za ka yi wa'azi bayan Allah na nan, akwai details, akwai komai, kowa ke neman ya yi taimako duniya duka, taimakon ya zo ga wannan masallacin. Saboda kar wataran wataran Allah kiyaye mu zo za mu wuce nan mu ga ba mu iya shigowa. To Allah kai kawo haka nan.
Amin.
Shi yasa a taimake mu da addu'a malam. Yawa, saboda akwai 'yan kaɗan zan ɗan yi minti ɗaya ɗan turanci su gane abin da ake faɗi. Brothers and sisters, today the 29th of March, I think we heard that the moon has been sighted. So inshallah tomorrow will be Eid day. So what we are saying here is the tafsir of Quran, the translation of Quran in the language of Hausa, that our professor come all the way from Nigeria to come and teach us. So we're closing it today, inshallah. So that is why we are thanking him for coming all the way from Nigeria, and he's here with us since the beginning of the Ramadan. So may Allah reward him handsomely. And those even come and sit down here, they don't speak Hausa, they don't hear what he's saying. May Allah reward all of us. Inshallah, we thank also our imams, the young, the big ones and the young. May Allah give them more knowledge, especially our deputy Imam Alhaji Abdul Qadir, who is monitoring and coordinating so many things in the masjid. May Allah give him strength and knowledge to be doing so. So, Madam, thank you so much for coming. All the community say thank you, thank you. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ni ma ina matuƙar godiya ga duka 'yan masallaci. Allah ya sani a tsawon lokacin nan da na yi, mun ji daɗin zama da ku sosai, kuma muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ban sani ba ko da akwai tambaya ɗaya haka, ko wani yana da wata magana, ko a cikin masu saurare ko wani yana da wani abu muhimmi da zai faɗa. Tambaya ce ko ƙarin bayani? Alhaji Amir, tambaya kake da ita ko ƙarin bayani?
Eh, a tambaya ne dai, amma kamar dai kuma zai zama ƙarin bayani, akwai mai tambaya yi.
Bari mu je naka malam. Na.
Muna koyon Qur'ani ko a masallaci muna ɗaura shi ƙasa. Ko kan darduma ko sallaya. Shin me hukuncin wannan, yana cikin kaskantar da Qur'ani?
Yana nufin me hukuncin ɗora Ƙur'ani a ƙasa a taƙaice. A gaskiya dai girmama Ƙur'ani shine a ɗauke shi a ɗora shi. Wannan shine a ɗauki Ƙur'anin a ɗora shi akan a ɗauki Ƙur'ani a ɗora shi a kan wani abu shine girmama shi. Amma wanda ya ɗora akan kafin shararriya ba za a ce ya yi zunubi ba, amma inda zai ɗora shi akan wani abin daban wanda ba a takawa zai fi. Allah ne mafi sani. Na'am. Amir, me kace?
Eh, tambayan da zan yi dai ba tambaya ne wato Kamar yadda malum wa'azin da wasu she su fito kamar ga abu kuru-kuru yadda kowa ya san shi, to sai kaga an zo an sake shi cikin wai malami ne yana wa'azi. To irin wayannan masu yin nan ana ɗan kiran su gefe a yi musu nasiha ko dai a tambaya nake.
Ya ce wai waɗanda suke canza akalar wasu ayoyin da hadisai su canza musu ma'ana, shin akan kira su a yi musu magana gefe? Wala akan kira wasu, wasu kuma sai dai raddin da ka faɗa. Kuma insha Allah bayanin da Marafa ya yi, kuma muna damuwa da wasu abubuwan da suke faruwa, kuma insha Allah za mu isar gwargwadon abin da muka iya. So wasu akan iya kiransu a yi musu bayani. Ko da mutum ya zama malami yana buƙatar ya roƙi Allah ya tabbatar da shi akan daidai. Na Malam Waziri.
Malam, ina da tambaya, tambaya na bisa kan zakka ne.
Na'am.
Ni ke nan ga ƙasan Turai. Ina da kuɗi daga Afirka, musamman Ghana. Yana cikin banki yau wurin shekara kamar 3 ban fitar mai zakka ba. To malam, wanda Allah ya bani iko na je gida, zakkan nan na shekara ɗaya zan fitar mai ko ne shekara 2 ko 3?
Waziri yana tambaya cewa idan ya zamanto, waziri yana tambaya cewa yana da kuɗi da ya ba su akawun ɗinsa na Ghana, shi kuma yana zaune a nan ƙasar Turai. To ya yi shekara 3 bai fitar mai da zakka ba. To shi ne yake tambaya cewa yanzu idan ya tashi zai fitar mai da zakka, iya na shekara ɗaya zai fitar ko kuma zai fitar da zakka ne na duka shekaru 3? Abu na farko dai wanda yake da mahimmancin gaske ya kamata kuma mu sani shine bai kamata mutum ya jinkirta fitar da zakka ba, saboda idan mutuwa ta zo masa Allah Maɗaukakin sarki zai iya kama shi da wannan zunubin. Abu na biyu kuma, in har bai fitar ɗin ba, ai bashi ce, dole ya biya, saboda haƙƙin mutane ne. Shi yasa Allah yake yawan haɗa ta da sallah, yake yawan gwama ta da sallah. So dole ya fitar da shekara 3 ɗin duka gaba ɗaya. Allah ya ba mu sa'a. Kamar a can baya wani ya ɗaga hannu.
Maganar bai fito ba. Ɗaya za a biya ko ukun zai biya?
Shekara 3 duka zai fita. Shine na ce bashi ne, duka ukun zai fita, ai suna nan a kan shi. Ko mutuwa ya kuma ko mutum mutuwa Allah zai tambaye shi a kansu. Na malam, me kace?
Akan maganar da Marafa ya yi da kuma maganganun da aka yi kan batun mallakar shi ainihin wannan masallaci, ina ba da shawara ne ko da za a ja hankalin 'yan uwanmu da ke a wasu wurare. Ni a fahimta ta, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi aka ce masa ayyu riqabi afdal, a cikin bayi wanda mutum zai saya ya yanta wacce tafi daraja? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aghlaha wa athmanuha inda ahliha ko anfasuha inda ahliha. Bawan da yafi kowanne daraja da lada Shine bawan da aka saye, bawan da yafi tsada wanda kuma yafi daraja a wurin masu shi.
Sai ka takaita saboda lokaci.
In ka saye shi ka yanta shi yafi lada a wurin Allah. Gina masallaci ko sayen shi a Najeriya ko a Ghana bai kai 1 bisa 10 sayen shi a nan a tsada ba. To don haka a ba mutane shawara cewa zuba kuɗinsu a mallakar irin wannan wurin wanda yake mai tsada mai daraja abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya ma fi fiye da a ce an saye shi a wurarenmu na Afirka. Wallahu ta'ala a'lam.
To a ƙarshe, kamar yadda aka yi kiraye-kiraye game da masallaci, lallai wannan masallacin yana da matuƙar muhimmanci, kuma mutanen da suke bin mu a social media da binnan mutane ne. Muna kira duk wanda yake da dama ya taimaka wajen yadda za a sayi masallacin nan domin a ci gaba da ibada. Sannan kuma insha Allahu ta'ala kafin na bar garin nan zan karɓi akawun lamba na ɗaya daga cikin jagororin masallacin nan, Saboda in mun samu wanda yake da buƙata, wanda yake da damar da zai taimaka, sai mu haɗa su da masallaci. Kuma ni abin da nake so a sa a rai shine, tunda akwai kyakkyawar niyya, to da izinin Allah, Allah zai yassara. Tunda Allah ya kaddara aka samu sama da rabin kuɗin, to muna sanar da masu sauraro cewa yanzu a cikin kuɗin masallacin an samu sama da rabi, a cikin kashi uku ma an samu kashi biyu. Abin da ake buƙata bai wuce kashi ɗaya ba. So muna fatan za a taimaka wajen yin hakan. Allah ya ba da sa'a, Allah ya maimaita mana, Allah ya amsa mana, Allah ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.